الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كل الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Shawwal 1436, wace ta daidai da 31 ga watan Yuliyo shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a na ashariya su'alun wa jawab. Wannan shine karatunmu na farko bayan hutun azumi da muka dawo. Allah cikin ikonsa, gabanin azumi mun kwana a sahifa shafi na 180, wanda muka tsaya kan mas'ala ta 116, wacce muka ce menene ma'anan a'imma na shi'a ba su kuskure? Sannan wai wannan matsala ce wacce dukkanin 'yan shi'a sun tattaru akan cewa a'imma ba su kuskure? To sai muka yi bayani, muka ce matsala ce wacce sun tattaru gamayya, sai dai wasu 'yan tsirarun malamai suka ce a'a, ta yiwu suna iya yin kuskure, amma a bisa gamayyan abin da 'yan shi'a suka tafi a kai, a imma ba su kuskure. Kai hasali, kamar yadda za mu yi bayani, a imma sun mafi manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu karanto nassin insha Allah ɗaya bayan ɗaya. To yau za mu tashi akan almas'alatu sabi'ata ashra wa mi'a. An ga wurin ko? Tambaya ta 117. Hal ya'taqidu shuyukhuhum bi'adami husuli as-sahwi wan nisyan min a'immatihim? Shin wai da gaske ne malaman shi'a suna da sakankan cewa a immansu ba su yin kuskure ko rafkannuwa? Jim jawab na'am, eh, malaman shi'a suna da wannan ƙudirin. Wa huwa, kuma wannan i'tiqadin, min daruriyati madhhabihim, yana ɗaya daga cikin ginshiƙai na mazhaban shi'a, rukuni ne cewa dole ka yarda duk wani Imam daga cikin a'imman nan guda 12 ba su yin kuskure. Qala shaykhuhum al-mu'asir Ibn al-Muzaffar, ɗaya daga cikin malaman su na wannan zamanin ana kiran shi Ibn al-Muzaffar, ya ce min as-sifati ad-daruriyyah al-muhimma, yana daga cikin sifofi rukunai masu mahimmanci, bal kai a'a, min shara'itil imama, yana daga cikin sharuɗan shugabanci, an yakuna ma'suma, dole shi Imam ya kasance tsararre ne, baya yin kuskure. Min as-sahwi, ba zai yi rafkannuwa ba, wal khata'i, ba zai yi kuskure ba, wan nisyan, ba kuma zai mantuwa ba. Wannan magana ta zo cikin Aqaidul Imamiyya fi Thawbil Jadid ko fi Thawbihil Jadid, safha shafi na 197, al-fasl thalith, fasli na uku a cikin wancan littafi al-imama, wanda yake magana akan imamanci. Kenan da wannan muke iya fahimta Idan Imam ba zai rafkannuwa ba, ba zai yi kuskure ba, ba zai yi mantuwa ba. Waɗannan sifofin a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala su wane ne aka san su da shi? Annabawa ko? Da shi ma Imam kenan me? Ya zama annabi. Kai a wani kaulin ma ya ɗaran ma annabi ma za mu karanto a gaba. Wa zakara shaykhuhum al-mu'asir, wani daga cikin malamansu na wannan zamanin ya ambato, ana kiran shi Muhammad Asiful Muhsini, ya ambato ijma' shi'ati alaiha, duk ga manyan 'yan shi'a sun tattaru akan cewa a imma ba su rafkannuwa, ba su kuskure, ba su mantuwa. Ya faɗi wannan magana ne a cikin Siratul Haqq, al-mabhasul ashir, mabhasi na 10, fi ismatin nabiy al-khatam, a ciki yayi wannan magana. Wa qala shaykhuhum al-majlisi, ɗaya daga cikin malaman su al-majlisi ya ce, inna ashabana al-imamiyya, lallai ma'abutanmu 'yan shi'a masu bin a'imma guda 12, ajma'u, sun tattaru, ala ismatil anbiya, akan cewa manzanni ba su kuskure. Wal a'imma, haka kuma a'imma guda 12 salawatullahi alaihim ba su kuskure, tsararru ne min adh-dhunubi saghira, daga ƙananan zunubai, wal kabira, da manya, amdan, ba da gangan ba, wa khata'an, ba kuma da kuskure ba, wa nisyanan, ba kuma da mantuwa ba. Qabla nubuwa, gabanin annabci in annabi ne, wal imama, sannan kuma gabanin ya zame Imam in Imam ne, baya mantuwa, baya kuskure, baya rafkanuwa. Wa ba'dahuma, haka kuma bayan annabci ko bayan imamanci ba zai yi rafkanuwa ba, ba zai yi kuskure ba, ba zai yi mantuwa ba. To ga annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi, wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Idan shi dan zai mantar da kai, in shi dan zai mantar da kai, ashe kenan ya nuna annabi yana me sallallahu alaihi wa sallam. Ka an ce Imam bai kuskure, bai mantuwa, bai rafannuwa, kaga shi matsayin shi ma kenan ya ɗaran ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fahimta? Bal min waqti wiladatihim, kai a imma tun daga lokacin haihuwarsu, ila an yalqaw Allah subhana, har zuwa su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ba su kuskure. Walam yukhalif fi, babu wanda ya saba a cikin wannan magana illa saduqu, sai dai wani malami da ake kiran shi as-saduq Muhammad ibn Babawai, sunan shi Muhammad dan Babawai, shi kaɗan ne ya ce a'a, ne ba wannan magana da kuka kawo ina da ɗan ruɗani a cikinta. Imam yana iya yin kuskure, zai iya yin mantuwa, zai iya yin rafkannuwa. An fahimta? Wa shaykhuhu ibn al-Walid qaddasa Allah ruhahuma, da kuma malamin Ibn Babawai, ana kiran shi Ibn al-Walid, wai in ji sa ya ce Allah ka tsarkake rayukansu su biyu. Me suka ce? Fajawwaza al-isha'a min Allah ta'ala. Su sun halatta, sun inganta Allah subhanahu wa ta'ala yana iya sa a imma su yi rafkannuwa, amma ba shi ɗani ba. Shi Allah ne zai sa su yi rafkannuwa, amma ba shi ɗani ba. Kaga daga nan za mu karanci su'u ta'addubi ma Allah. ‘Yan shi'a suna jingina ƙazantacciyar sifa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, don shi Allah da kansa ya ce wa imma yunsiyannaka shaitan, in shi ɗan ya mantar da kai. To sai suka ce a'a, Allah subhanahu ta'ala da kansa shine yake iya mantar da Imam, amma shi Imam ɗin ba zai manta ba. Lasahwa alladhi yakunu min ash-shaytan, amma ba farafkannuwa ba wanda zai kashe Zai kasance daga shaitan. In dai daga shaitani ne, to Imam baya wannan. Amma in dai rafkannuwa ne daga Allah ya sa masa, to yana wannan. Kenan kun ga za mu iya fahimta Imam bai kuskure, yawa bai rafkannuwa, sannan kuma bai mantuwa. To in ka ce misali shedan ba zai sa Imam ya manta ba, Allah ne zai sa shi, duk dai meye sunan su? Ban fahimta ba. Mantuwa. Tunda in shedan ne ya aikata, sunan shi mantuwa. In ma daga Allah ne, duk sunan shi me? To kenan kaga dai an ki cin biri, an koma kuma an ci dila. Kuma an jingina ma Allah subhanahu ta'ala abin da bai kamace shi ba. Ka ƙara a haka. Idan ka ce Imam bai kuskure, kamar da Ibn al-Hazm az-Zahiri ya ce rahmatullahi alaihi, mas'ala ta khilafanci. A lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu an aka yi masa bai'a, Aliyu Allah ya ƙara masa yadda sai da ya wata 6 bai je ya yi masa mubaya'a ba. To sai Ibn Hazm a nan ya saka tambaya rahmatullahi alaihi, ce to yanzu ku da kuke cewa Imam bai kuskure, dolen ku ɗayan abu biyu ya faru. Tunda kai baka yi bai'a ba sai bayan wata 6, ko dai ya zamana ka yarda da bai'an Abubakar ɗin sannan ka je kai, haka ne? To me ya jinkirtar da kai har tsawon wata 6? Kuskure ne. Saboda in har ka yarda ka je kai, to jinkirin da kai na wata 6 kuskure ne. In ko a'a, dama can ɗin kuma baka yadda baka je kai, to yin kuma da kai ɗin akan rashin yadda shi ma kuskure ne. Yaya za ka yi abin da baka yarda da shi ba? To kaga dai ko dai ya ne Imam ya faɗa cikin menene? To ta ina ne aka samu Imam baya kuskure? Malamai, kuna fahimtar karatun nan? Suka ce wa la'alla khurujahuma. Inji Majalis ya ce ta yiwu ya zanto fitan as-Saduq da kuma Ibn al-Walid daga cikin ijma'in malaman Shi'a la yukhillu bil ijma', ba zai kawo tasgaro akan ijma'in ba, likaunihima ma'rufayin nasab, domin su an riga an san dangantakan su, manyan mutane ne, sun fito gidan asali. Don haka tunda sun saba ma ijma'in malaman Shi'a, wannan ba zai hana dai a tafi akan ijma'in ba cewa a immame ba su kuskure, ba su mantuwa, ba su rafkannuwa. Wannan magana ta zuwa cikin Biharul Anwar. Muna fahimta? Wa qala Abdullahi Shubbar, Abdullahi Shubbar ya ci ɗaya daga cikin malamansu, yajibu an yakuna alwasitata bayna Allah ta'ala wa bayna khalqihi. Yajibu an yakuna alwasitatu bayna Allah ta'ala wa bayna khalqihi nabiyyan kana aw imama. Dole ne ya zanto wanda zai shiga tsakanin mahalicci da bayi, dole ko dai ya zama annabi ne ko kuma ya zama Imam ne. Dole shine zai zama shamaki tsakanin Allah subhanahu ta'ala da bayinsa. Ma'suma, kuma ya kasance kararre ne, an tsare shi daga kuskure, baya laifi. Wa hadha mimma tafarradat bihi al-imamiyya. Wannan injisa Abdullahi Shubbar yana ɗaya daga cikin abin da 'yan Shi'a mabiya a imma suka kaɗaita da shi. Wannan magana ta zo a cikin Haqqul Yaqin fi ma'rifati usul ad-din, a cikin Kitabun Nubuwa, al-fasl ath-thani, al-isma, kariya. Kenan har yanzu fa ana son nuna maka shi Imam baya kuskure. To kuma daga cikin 'yan Shi'an, kamar da za mu karanto, akwai waɗanda suka ce da Husaini da Hassan radiyallahu anhuma ba a imma ba ne. Daga cikin 'yan Shi'a, me yasa? Saboda suka ce kai Hassan radiyallahu an kana da ƙarfi, kana da mabiya waɗanda za su iya tsayawa ka yaƙi Mu'awiya, janyewanka kuskure ne, don haka ba mu yarda da imamancinka ba. Kaga ya faɗa cikin mai kenan? Kuskure a cewansu. Sannan kai Hussein radiyallahu an Ba mu yadda da imamancinka ba, saboda ka san ba ka da mabiya isassu waɗanda za su sa ka tinkari mutanen Yazid, amma sai ka ƙi, ka ƙeƙashe, ka ƙi ji, ka je ka yaƙe shi akan baka da mabiya. Wannan abu da kai kuskure da haka ba mu yadda da imamancinka ba. Muna fahimta malamai? Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, mai mutu'a ya ci babban liman, al'a'imma, limamai, alladhina la natasawwaru fihim as-sahwa aw al-ghafla, su ne waɗanda ba za mu iya taɓa sawwara rafkannuwa a cikinsu ko ɗimuwa ba, ba za su taɓa yi ba ne, ba su taɓa yinsa ba. Wannan magana ta zo a cikin al-hukumatul islamiyya, wani ɗan littafi ne na shi ya rubuta, safha shafi na 95, mansibul ulama mahfuzun da'ima, matsayin malamai tsararre ne har kullum. Wa kana min al-mu'taqad, yana daga cikin abin da ake sakankancewa, min asbabi nushu'i aqidatil ba da wat taqiyya, wannan abu da ake ta magana isma isma, kariya kariya, yana ɗaya daga cikin dalilan tashin da kuma samun aqidan munafinci, taqiyya kenan, da kuma ba da, cewa iyazan billah Allah yana rafkannuwa, Allah yana mantuwa, Allah yana ɗimuwa. Daga wannan aqida ta isma cewa Imam bai kuskure, sai kuma aka gudu, fafarru min al-kabirati ila al-kubra, suka gujewa babba suka koma ma wacce tafi girma. Ka ce mutum baka yadda yana kuskure ba, mutum wanda mace ta haifa, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci wannan mutumin sai ka jingina kuskure gare sa, sai ka sifanta Allah da sifofin mutane cewa Allah kaman kai ne, iyazan billah. Wai in ya shawarta abu, wani abu ya bayyana masa kuma sai canza wancan ra'ayin sai ya ɗauki wannan. Kuna fahimta malamai? Malaci kama sayati bayanuhu insha Allah, kamar yadda bayaninsa zai zo Allah ya yadda. Fa idza hasala ikhtilaf, idan saɓani ya auku, aw tanaqud, ko kuma cin karo, fi aqwalihim, a cikin maganganu malaman Shi'a, qalu, sai su ce hadha bada'un aw taqiyya, wannan wani sauyin ra'ayi ne ko ɗimuwa ne ko kuma munafinci ne. Kama i'tarafa bi hadha imamuhum, kamar yadda liman ɗinsu ya yadda da wannan, Sulaiman Ibn Jarir, ana kiran shi Sulaimanu dan Jarir, wallazi taraka madhhab al-imamiyya, wanda shi ya bar shi an cin ma, wa tabi'ahu jama'atun min shi'atihim, wasu daga cikin jama'a su ma suka bisa suka fice daga cikin shi'a. Yace ni ban ga magana tsayayya ba, maganganu ne yadda kasan dakan turmi, kasan turmi da taɓarya ne zaka ɗauka an kada kinan abin da kada ka sai tsalla daga wannan kusurwan ya koma nan, sannan ka sake dukansa ya sake tsalla ya bugo nan. To haka shi an cin take buge-buge. Don haka Sulaimanu Ibn Jarir ce kai ni ka raba ni da wannan kayan tsiya, na ma fice daga cikin shi'ancin saboda ba magana guda ɗaya tsayayya. Kuma da ya fice ɗin wasu daga cikin mabiyansa suka bisa. At-ta'liq, rataya akan wancan magana. Qila li imamihim ar-Ridha rahimahullah, an ce da Imam ɗinsu ar-Ridha, inna fi sawadil kufati qauma, lalle a cikin dandazon mutanen Kufa akwai wasu mutane, yaz'umun, su mutanen suna riya cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yaqa alaihi sahu fi salati. Su waɗannan mutane daga cikin mutanen Kufa suna riya cewa wai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa yin rafkannuwa a cikin sallah ba. Imamun Rida ake gaya wannan magana. Aka ce a cikin ‘yan shi'a cikin Kufa wai an samu wasu jama'a fa ya Imam cewa suke yi annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa yin rafkannuwa a cikin sallah ba. Faqal, ga abin da Imamu Rida ya ce radiyallahu an, kadhabu, sun yi ƙarya, la'anahumullah, ko ma su waye Allah ka tsine musu albarka.
Wa ya faɗi wannan Imam? Su wa ya tsine ma? ‘Yan Shi'a. Shi yasa muka ce har kullun dama magana haka take. Shi yasa kake ganin su hakan na kanjame a bauɗare saboda bakin a'imma ya ci su. Imamu Rida, gafa mutane a Kufa suna cewa annabi bai taɓa yin rafkannuwa cikin sallah ba, sallallahu alaihi wa sai ce kazabo, sun yi ƙarya, la'anahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Innal ladhi la yashu, wanda baya rafkannuwa, wallahu la ilaha illahu, shine Allah shi kadai, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Kaga da wannan muke iya fahimtan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana iya mai rafkannuwa. Dan ya faru a cikin sallah cikin Muslim rahmatullahi alaihi. Annabi ya yi sallah raka'a biyu ya sallame. Suka ce an wahayi ne koko a an rage ne? Annabi ce duka ba wanda aka suka ce a an yi guda ɗaya. Shine ka sallame raka'a huɗu a biyu. Dan haka sai tashi ya ba'diya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a cikin Alqur'ani wani lokacin maganar mantuwa da ya ji wani na karanta Alqur'ani, hadisin sahih, sai ce kai ai in ko bacin ma na ji ka har wannan ayan ma ta bace mani. Kaga shi fa da aka saukan masa sallallahu alaihi wasallam. To ina kuma wani mutum ni da kai misali. Kuna fahimta malamai? Don haka Imamu Rida ce waɗannan mutane da suke cewa wai annabi bai rafkannuwa, Allah ya tsine musu albarka. Wannan magana ta zo a cikin Uyunu Akhbarir Rida, littafi ne na Shi'a. Wa sadaqa Allahu al-azim, Allah yayi gaskiya ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za fa ka manta ba, illa ma sha Allahu an tansa, sai dai abin da Allah ya so ka manta shine za ka manta. An gane ayan? Wannan ana kan istithna munqati, ba za ka manta ba, amma abin da Allah ya yi nufin ka da mantuwan shi za ka manta. Kenan za mu iya fahimta annabi yana ne sallallahu alaihi wasallam, abin da cikin abin da Allah ya so shine zai manta. To shi in an gaya masa wannan alaihi salatu wassalam, ina ga wani mutum can. Al-fadhiha, mai fallasa. Inna shuyukh ash-shi'ati al-mutaqaddimin, lallai magabatan malaman Shi'a, yu'linuna bara'atahum min hadhihi al-aqida, suna bayyanar da barrantuwarsu daga wannan gurɓatacciyar aqida. Bal kai a'a, wa kafaru man qala biha, sun ma kafirta duk mutumin da ya ce annabi bai rafkannuwa sallallahu alaihi wasallam, sun ce kafiri ne magabatan malaman Shi'a. Wa zakaru, sun ambato anna raddar riwayat, a mai da riwayoyi, a ƙi ansar riwayoyi allati fiha isbatu sahwin nabi, waɗanda suka zo suka tabbatar da rafkannuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in mutum ya ƙi ansa ya ce bai yadda ba, yufdi, wannan yana iya kaisa ila ibtal addini wa shari'a, zuwa ga lalata addini da kuma shari'a. Saboda nassoshi sun tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana menene? Rafkannuwa. To sai malaman Shi'a magabata suka ce duk mutumin da yake an san waɗannan riwayoyin waɗanda suka tabbatar da wannan magana, to haka ɗin yana iya kai shi zuwa ga lalata addini da kuma shari'a. Qala shaykhuhum Ibn Babawai, malamin su Ibn Babawai ya ce innal ghula, lallai masu zafafawa da wuce gona da iri daga cikin 'yan Shi'a, wal mufawwida, da kuma masu mai da komai a ce komai daga Allah ne, la'anahumullah, in ji shi Ibnu Babai ya ce Allah ka tsine musu albarka. Yunkiruna sahwan nabi, su waɗannan ɗin nan suna Musa cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana rafkannuwa. Kaga summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi na cewa a'a Allah ya tsine, waɗannan ma na cewa Allah ya tsine. To wane ne nagartacce? Sai Ibnu Babawi ya ce walau jaza an turadda al-akhbar al-waridatu fi hadha al-ma'na, da ya inganta A mai da hadisan da suka zo a cikin wannan ma'ana na cewa annabi yana rafkannuwa sallallahu alaihi wasallam, lajaza an turadda jami'ul akhbar, da ya halatta a mai da dukkanin hadisai ma gaba ɗaya, a ƙi an san su. Wa fi raddiha, amma a cikin ƙin ansan da maida su, ibtalu dini wa shari'a, akwai lalata addini da kuma shari'a. Don mutumin da ce ba zai yadda ba, bai ansa ba, to ya lalata addini. To mutumin ko da ya lalata addini shari'a, ina musuluncin sa yake? Kai Ibnu Babawai, kai za mu tambaya. Yayi wannan magana a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih, yana ɗaya daga cikin usulul arba, bayan al-Kafi, sannan Tahdhibul Ahkam, al-Istibsar, sai Man La Yahduruhu al-Faqih. Muna fahimta? Wa najidu shuyukh ash-shi'ati al-mutaakhirin, za mu samu malaman shi'a na baya-baya, ya'udduna min ad-daruriyya indahum, suna ƙidaya cewa yana daga cikin tubali da kuma ginshiki a wurinsu cewa dole ka yarda da wannan magana cewa annabi bai rafkannuwa sallallahu alaihi wasallam. Wa munkiru daruri, duk ko wanda ya ƙi tushe a cikin aqidan shi'a, indahum kafirun kama taqaddam, su auren su wannan kafiri ne kamar yadda wannan magana ta gabata. Hatta qala shaykhuhum Abdullah Shubbar, har sai da malamin su Abdullah Shubbar ya ce fi man jawwaza sahwa min annabi, a cikin duk mutumin da ya halatta cewa annabi yana rafkannuwa sallallahu alaihi wasallam, bi anna dhalik, ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan, yujibul kufra, ya wajabta ma kansa kafirci. Wannan magana ta zo a cikin Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usul ad-Din. Ba ku fahimci maganar ba. Al-Imam Rida radiyallahu anhu an ce inna fi sawadil Kufati qauman yunkiruna sahwan nabi. A cikin dandazan jama'a mutanen Kufa akwai mutanen da suke Musa cewa annabi na me rafkano, sai ce Allah ya tsine musu albarka, sun yi ƙarya. Kaga Imamu Rida ya ce duk mutumin da ce annabi bai rafkanuwa menene? Tsinanne ne kuma kafiri ne. To yanzu Abdullahi Shubbar sai ya zo ya ce to yanzu duk mutumin da ya halatta yi wa annabi rafkannuwa, wannan kuma kafiri ne. Yanzu hadisin magana ta fito ko? Kenan Abdullahi Shubbar ya kafirta wane ne kenan? Imamu Rida. Shi kuma Imamu Rida ya kafirta wane ne? Abdullahi Shubbar. Don ya ce duk mutumin da ya ce annabi bai rafkannuwa kafiri ne. Shi kuma a nan ya ce duk mutumin da ya ce annabi ya halatta ya rafkannuwa kafiri ne. Shine summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum. Kaga na sama suna tsinewa na baya, na baya na tsinewa na ƙarshe. Malamai, kuna fahimta kuwa? Yanzu karatun ya fito? Sai malai ya ce fa shuyukhuhumul mutaqaddimun, magabatan malaman su, yukaffiruna almutaakhirin, suna kafirta na baya, wal mutaakhirun, na bayan kuma, yukaffiruna almutaqaddimin, suna kafirta magabata. Walau kana min indi ghairi Allah, ai inda Qur'ani ya zamo daga wurin wani Allah ne, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa a cikin sa. Amma kaga tunda shi an cin ba daga Allah ba ne, shi yasa menene saɓani yawa a ciki. Malamai, kuna fahimta? As-su'alu 118, tambaya ta 18 da ɗari, 118. Law lakhastum lana كيف تطور شيوخ الشيعة عقيدتهم بعصمة أئمتهم؟ Malam, da Allah da zaka ba mu a taƙaice, yaya aka yi malaman shi'a suka haɓaka aƙidar cewa a'imma ba su kuskure? Yaya suka yi progress, suka haɓaka abin? Ka ba mu labari. Jim jawab: laqad taqaddam, haƙiƙa ya riga ya gabata, anna ustadhahum al-awwal ibn Saba'in al-Yahudi, malamin su na farko shine Ibn Sauda, Abdullahi dan Saba. Qala bi uluhiyyati Ali radiyallahu an, ya taba cewa Aliyu menene?
Allah ne. Dan in ba ku manta ba, a wani karatu da muka yi can a cikin Ashi'atu was Sunna, Ali radiyallahu anhu yana kan mimbari, ya zo ya same shi yana cewa wa anta, wa anta, ya ce wa ana maza wailak, ya ce wa innaka anta Allah, kai ne Allah. Ali radiyallahu an yayi ƙoƙarin ya aika da shi barzahu. Sai mutane suka yi suka ce a ya zaka kashe mutumin da yake yana ƙaunanka kuma yana ainihin kira zuwa ga ƙaunanka? Ali radiyallahu anhu ya ce to ya bar nan garin Madina, fa inni lan usakinahu al-ard abada. Ba zan zauna da shi wannan ƙasa ba. Ya kaɗa shi zuwa garin Mada'in saboda kafircin sa ya bayyana ƙarara. Malamai, kuna fahimta? A don haka ya ci walam yunqal anhu al-qawl. Shi bakin wannan malami dan baka wanda ya ce Aliyu Allah ne, ayyazan billah, to shi ma daga wurinsa din ma kaga dai kafirci ya kare a nan, ka kallo ka ce shine Allah. Amma ba a samu daga wurinsa ba bi ismatihi hasaba nazariyyati shuyukh shi'a, shi din ba a samu cewa bai kuskure ba ta yadda malaman shi'a suka kalli abin. Tunda kaga shine malamin su na farko wanda ya haɓaka shi'an, ya kamata a ce yana da wani matsayi keɓantacce wanda baya kuskure. To amma shi kansa ɗin ba a taɓa samo magana daga wurinsa ba makamaciyar cewa a imma ba su kuskure. Tunda ya zamani da Aliyu radiyallahu an, bayan ya yi zamani da sa ya yi waɗannan magana, amma shi da kansa ba a taɓa samu ya ce Aliyu baya kuskure ba. Kaga kuma ya ce Aliyu Allah ne. Ashe da maganar tana da asali, da a wurin wa ya kamata a ji ta? Malamin su na farko. Kuna fahimta? ثم طور العصمة شيخهم هشام بن الحكم فقال، سي malamin su Hisham ibn al-Hakam sai ya haɓaka wannan kariyar. Faqal, sai ce innal imama la yudhnib, ai imam inda ya anshi sunansa na Imam to baya kuskure har abada. Wannan magana ya faɗe ta a cikin Biharul Anwar, babu ismatihim wa luzumu ismatil Imam alayhi salam. واشترط شيخهم آل كاشف الغطاء في إمامي. آل كاشف الغطاء ya kawo sharaɗin cewa Imam ba zai ansa sunan Imam ba an yakuna ma'suma, dole sai ya kasance kararre ne baya kuskure, kan nabi anil khata, ya zama an kare shi daga kuskure kamar annabi, tamka da tamka, wal khati'a, da kuma ƙaramin kuskure baya yi. To in Imam aka kare shi daga ƙaramin kuskure da babba, to yanzu ya zama Imam, dole ya kasance kamar annabi kini da kini. An fahimta malamai? Wannan magana ta cikin Aslu Shi'a wa Usuluha, safha shafi na 61. At-ta'liq, rataya akan waɗancan maganganu. Inna qawlahum bi anna imamahum la yudnib, faɗin su cewa Imam ɗin su bai kuskure, baya zunubi, ya ta'arad ma'a i'tiqadihim fil qadar, wannan yana cin karo da i'tiqadin 'yan shi'a a cikin kuskure ko a cikin ƙaddara. Wannan magana tana cin karo da i'tiqadin 'yan shi'a a cikin ƙaddara, min qawlihim, daga faɗin su cewa bil hurriyyati wal ikhtiyar, wai mutum na da ‘yanci kuma yana da zaɓi, wa anna al'abda yakhluqu fi'la, wai shi mutum duk aikinsa shi ya ga dama shi ya aikata. To in ko aqidan shi'a cewa halittun ayyukan bayi ba Allah ba ne ya halitta. Mu a wurin mu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh ja'a rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi madha aifkan alihatan duna Allah turidun fama dhannukum fa nadhara nadratan fa qala inni, har inda ya ce wallahu khalaqakum wama, aikin nan da kuke da ku duk gaba ɗaya halittan wane ne? Allah ne. To amma aqidan shi'a, aiki na da naka ba Allah ba ne ya halitta, kai ne kake yin abin da kaga dama. Muna fahimta?
To in ni zan aikata abin da na ga dama, kai ma ka aikata abin da ka ga dama. To dole ko a cikin ayyuka dole a samu me? Dole a samu kuskure. Domin kamar mutumin da yake cewa bai da hadisi ba, in ka ɗauki matsalar tawafi. Tawafi duk cikin Qur'ani babu inda aka ce ga adadin tawafin da zai an ce sun mal yaqdu tafathahu wal yufu wal yatawafu. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'na. Idan ginin kalma ya karu, ma'anarta sai ta karu. Ku kewaya. To in na ga dama zan iya cewa zan yi 100, kai ka ce za ka yi 150. Duk ai yana cikin kewaye. Sannan idan muka zo tawafi ana sanya Ka'aba a hagu, a faro daga hagu. Ni in na ga dama na cewa kai faro ta hagu, ni in fara ta dama. Ba ra'ayina ba ne. A to ai saboda kai za ka yi abin da ka ga dama, ni ma in yi abin da na ga dama. To sai kuma ya zama da cewa a'a, ba haka ba ne, dole sai an in ci ya ce maka a'a, ai yanzu ni zan sanya Ka'aba a hagu in faro kamar yadda mutane suke yi, saboda ai dama kafin musulunci ya zo dama ana hajji. Eh, gaskiya ne. Sallah ma an mana labarin cewa mushrikai suna sallah. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an. Ai su ma suna sallah, amma ihu suke da harigido. Sannan suna hajji. To kai yanzu ai ba mutumin da ba ne, ta ina ka samu labarin irin hajjin su? Sai ka ba mu ansa, tunda kai ba mutumin da ba ne. To la shakka hadisin da kake gudun kuma shi za koma ma. Zaka ce a'a, ta hanyar annabi ne shi ya ba mu labarin cewa ai da ana haji ana sallah. To malam, ga hadisi kuma ka yarda da shi, ka zo kana ta wani ihu, ka ce baka yarda da hadisi ba. Muna fahimta? To haka shi an cin su sun ce babu maganan kaddara, aiki ba Allah ba ne ya saka aikin da kake, kai ka ga dama, kai kake aikin da ka ga dama. To in ko ni ne zan yi aikin da na ga dama, kai ba ma ni da kai da muka fito daga wurare daban ba, dan uwanka na jini akwai abin da kai kana so shi bai so. Kuma a cikin ɗan uwanka in ku takwas ne masalan, akwai wanda zaka ga taku bata zo ɗaya ba. In wani abu ne ake ne kace a to kai ka mai magana dan ku kun fi kusa, amma kuma uwar ku ɗaya ba ɗaya. A to in ko na jini kenan, to ina maganan cewa da kuka yi kaddara? Ba maganan kaddara, kowa aikin da ya ga dama yake aikatawa. Ai a cikin aiki kenan dole a samu kuskure. Kaga wannan magana ta rushe wancan magana. Malamai, kuna fahimta? To magana fa kamar da Tusi mai Tahdhibul Ahkam ya faɗa ne, ce ni wallahi ni da kaina ma na samu damuwa, shi yasa na zauna nace bari in rubuta Tahdhibul Ahkam, saboda duk shi a gaba ɗaya tsince tsince ce yadda ka san karan mahaukaciya, ba wani abu tsayayye. Shi yasa na gaba rubuta Tahdhibul Ahkam. An ce, ya ce, ta ce, sun ce, ana cewa, ba magana mustaqilla. Malamai, kuna fahimta? Mu koma kan karatu. Malai ce mimma yadulluka ayyuhal qari'ul munsif, wannan zai nuna maka ya kai makaranci mai adalci, anna mafhum al-ismati indahum, abin da ake nufi da kariya a wurin yan Shi'a, sabiqun li madhhabihim fil qadar, ya gabaci mazhaban su a cikin kaddara. Wallazi akhadhuhu an al-mu'tazila fil mi'ati ath-thalitha, wannan kuma maganan babu kaddara sun samu wannan tunani ne da ra'ayi daga mu'tazilawa, almajiran Wasil bin Ata, wanda yake ɗalibi ne ga Imam al-Hasan al-Basri. An yi tambaya gabanin a ba da ansa ya fanɗare, ce shi ga matsayinsa. To mu'tazilawa daga cikin i'tiqadin su babu abin da ake cewa kaddara, abin da kake so wanda hankalinka, alqabihu ma qabbahahu al-aql wal hasanu ma hasanahu al-aql. Wai kyakkyawa abin da hankalinka ya kyautata maka koda ya ci karo da shari'a, shi ko mummuna shine abin da hankalinka ya munana maka koda ko shari'a ta yarda da shi. Kai suna ma da tunanin cewa wai me ya fa'idan aiko annabawa? Mu'tazilawa wai la hajata lana ila rusul, ba mu da bukatan a aiko mana da annabawa. To ƴan Shi'a da yawa daga cikin tunanin sun samo ne daga waɗannan mu'tazilawa. Menene hujjan ku ya ku mu'tazilawa? Wai saboda kowa na da hankali, zai iya tantance kyakkyawa da mummuna. A to yanzu hankali na da naka ɗaya ne? Sannan mahaukaci shi kuma ya zai? Kuna fahimta?
Mu koma kan karatu. Summa tawwara al-ismata shaykhuhum Ibn Babawayhi al-Qummi. Sai malamin su da ake kira Ibn Babawayhi al-Qummi al-mulaqab, wanda ake masa laqabi da as-Saduq, wanda ya mutu a shekara ta 381, sai ya haɓaka wannan tunani na isma, kariya. Faqala fi i'tiqadihi fi a'immati, sai ya ce a cikin abin da shi yake kudurtawa a cikin a'immansa, innahum ma'sumun, su a'imma tsararru ne ba su kuskure, mutahharuna min kulli danas, an tsarkake su daga dukkanin dauɗa, wa annahum la yudnibuna dhanban saghira, su kuma a'imma ba su yin laifi ko da ɗan ƙarami, wala kabira, ba su yin laifi babba, wala ya'suna Allah ma amarahum, su a'imma ba su saba wa Allah abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, sukan aikata abin da aka sa su ne kawai. Su waye masu waɗannan sifofin? Alaiha mala'ikatun ghilazun la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma kenan a'imma sun zama suwaye. To ka tambaye mun dan Shi'a. Sun ce daga cikin i'tiqadin imamiyya shine ka yadda da a'imman nan guda 12 bila fasl, babu shamaki, daga bayan annabi kai tsaye su sallam, wanda yake ya shiga ya ɗau khilafanci shine Aliyu kai tsaye, babu shamaki. Dole ka yadda da wannan. Muko tarihi abin da ya nuna mana, waye khalifa bayan annabi sallam? Bayan shi sai Umar, bayan sa sai radiyallahu. To abin da muke so, sun ce wai imamanci wahayi ne. Anan ana son tambayi yan Shi'a ne, sun ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma, su a imma ba su saba ma Allah abin da ya sa su, amma kawai suna aiwatar da abin da aka umurce su. To imamancin nan wahayi ne kuma umurni ne a itiqadin Shi'a. To sai muka samu bayan annabi ya rasu alaihi salatu salam, ba Aliyu ba ne ya zama khalifan musulmai, bayan kuma Allah ya masa wahayin ya jagoranci mutane. Ya bi umarnin Allah ko ya saba? To in ya saba, ya zaka ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru? Malamai kuna fahimta kuwa? Wa man nafa anhum al-ismata fi shay, inji Ibnu Babawayhi al-Qummi, ya ce duk mutumin da ya kore wa a'imma kariya daga cikin wani abu min ahwalihim, daga cikin halayyansu, faqad jahilahum, haƙiƙa ya jahilce su. Wa man jahilahum, duk wanda ya jahilci imam ɗinsa, fa huwa kafir, to wannan kafiri ne, inji Ibnu Babawai. Malamai kuna fahimta? Wa i'tiqaduna fihim, Ibnu Babawai ya ce abin da muke kudurtawa a cikin a'imma, annahum ma'sumun, su tsararru ne, mawsufuna bil kamal, an siffanta su da kamala, wa tamam, da cika, wal ilm min awa'ili umurihim wa awakhiriha, sannan suna da sani daga farkon al'amarinsu da kuma ƙarshe, duk sun san abin da zai kai ya komo. Musa al-Kazim radiyallahu an yana ɗaya daga cikin a'imma, guba aka sa masa ya mutu. To mutumin da yake da sanin farko da na ƙarshe, gaibi kenan fa, a kawo guba a cikin kuma ya sani din ya sha. Kai yanzu in tambaye ka, a kawo maka guba a ce ga guba, bismillah ka sha, ka ɗauka ka sha, in ko haka sha ya za a ɗauke ka? To shi ya sani kenan kuma ya sha, ya me kenan ɗan Shi'a zaka ce da imam ɗinka? Yana da ilimin farko da na ƙarshe, amma an kawo guba an sa masa. Sannan majalis yake cewa babu wani imam daga cikin a'imma face kam akan kashe shi ne ko kuma ya mutu da guba. A to kai kana da ilimin farko da na ƙarshe kuma a kashe ka? Ka san za a kashen? Kana da ilimin farko da na ƙarshe a sa maka guba kuma ka sha, ka san guba ce? To kaga imam a wurin ɗan Shi'a ba bai da hankali. Tunda kai yanzu in ka san wasu mutane na dakon ka a hanya ka fito su buge ka, in ta yamma ka fito ta ina zaka koma in ka tashi? A to.
To in ka koma ta yamman da ka fito din, ka zama me? To haka in suke auren Shi'a. Tunda suna da sani amma ake kashe su, kuma ana sa musu guba suna sha su mutu. An fahimta, malamai? Shi yasa shi an cin malam, ka raba kanka da Shi'a. Ka raba kanka da Shi'a. Ba abin da ke ciki sai dai zagin a imman ma da suke cewa imma, zagin suke, amma ba su sani ba. La yusafuna fi shay'in min ahwalihim bi naqs. Su a imma ba a siffanta su da wani abu a cikin halin su na tawaya, su ba tawayayyu ba ne. Wala isyan, ba a siffanta su da sabo, wala jahal, ba kuma a siffanta su da jahilci. Ali radiyallahu an a cikin littafin Shi'a ya aiki Miqdad bin Amr radiyallahu an, ya ce ka je ka tambaye mun Annabi, inni kuntu rajulan madha'a, ni mutum ne mai yawan fitar da mazi, amma ka san ba zan iya zuwa sami Annabi in tambaye shi ba, li makanati ibnatihi indi, saboda matsayin diyarsa a wurina, kaman dai na dan yi rashin kunya, amma kai ka tambaye muka ce ni mutum ne mai yawan mazi, ya zan yi? To in ya sani a nan abin da yasa na kawo wannan magana, wala jahal, ya ce ba a siffanta su da jahilci, in ji Ibnu Babawai. To in ya sani, me yasa ya tura a tambayo? Malamai, kuna fahimta? To tunda ko ya tura a tambayoyi, ya nuna me kenan? To wanda ko bai sani ba, menene shi? A ga fiqhun haka karara, amma mutane fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Thumma tawwara al-ismata shaykhuhum al-Mufid. Sannan wani malamin su Mufid, wanda ya mutu a shekara ta 413, sai haɓaka wannan tunanin. Faqala, sai ce al-isma, kariya, lutfun, wani tausasawa ne, yaf'aluhu Allah ta'ala bil mukallaf, wanda Allah yake aikatawa da baligi, bihaisu yamtani'u minhu wuqu'ul ma'siya, ta yadda yake fadawa zunubi zai hanu daga shi wannan wato mukallafin baligi, wa tarku ta'a, da kuma barin ta'a, ma'a qudratihi alaihima, tare da yana da ikon yayi kuskuren, amma sai Allah subhanahu ta'ala ya rarrashe shi, ba zai yi kuskuren ba. Yana da ikon ya bar bin Allah, amma sai Allah ya rarrashe shi, sai ya daina bin Allah. Wannan shi ake cewa isma. Muna fahimta, malamai? Wannan magana ta zo a cikin wancan ta farko, ta zo a cikin al-i'tiqadat, sa'ifa shafi na 96. Wannan ta zo a cikin an-nukatu al-i'tiqadiyya lil Mufid, a cikin sa'ifa shafi na 37. At-ta'liq, malace garataya. Nulahid aw tulahizu ayyuha al-qari, zaka lura ya kai makaranci, istibaga mafhum al-isma, jemiya ko kuma jemewar abin da ake cewa kariya, bi ba'd al-afkar al-i'tizaliyya, da wasu tuntuni tunanunnuka irin na Mu'tazilawa, ka fikratul lutf al-ilahi, kaman a ce tunani irin na ai ludufin Allah ne, wannan wani rudufi ne Allah ya saukan maka da shi. Mu'tazilawa su suka fara kawo wannan tunani. Wa fikratul ikhtiyar al-insani, da kuma tunanin wannan zababban Allah ne, Allah ya zaɓe shi. Falaysa ma'ana al-isma, a tunaninsu ba wai ma'anan kariya ba ne, an yujbira Allahu imamahum ala tarki al-ma'siyah, Allah ya tirsasa Imam akan barin zunubi, ba shi ake cewa kariya ba. Bal a'a, yaf'alu bihi altafa, Allah zai rarrashe shi ne, ya turuku ma'aha al-ma'siyata mukhtara, ta yadda ke shi Imam zai bar zunubin don son kansa, saboda Allah zai rarrashe shi, ya lallabe shi, don haka don shi son kansa zai bar sabon Allah. Malamai, muna fahimta? ثم طور العصمة شيخهم المجلسي فقال, sannan ɗaya daga cikin malaman su Majalisi sai sake bunƙasa, ya haɓaka abin da ake cewa kariya, sai ya ce inna ashabana al-imamiyyata ajma'u, lallai ma'abotanmu ‘'yan Shi'a mabiya a imma sun tattaru ala ismatil anbiya, akan cewa manzanni annabawa ba su kuskure, wal a'immati salawatullahi alaihim, kai haka kuma a'imma ba su kuskure, min adh-dhunubi saghirati wal kabira, daga ƙananan zunubai da manya, amdan wa khata'an wa nisyana, ba da gangan ba Ba da kuskure ba, ba da mantuwa ba. Qabla an-nubuwati wal imama, in annabi ne ba zai yi kuskure gabanin annabta ba, in kuma imam ne ba zai yi kuskure gabanin imamanci ba, wa ba'dahuma, sannan ba za su yi kuskure bayan annabta ko bayan imamanci ba. Bal kai a'a, min waqti wiladatihim, daga lokacin da aka haife su ma, ila an yalqaw Allah ta'ala, zuwa ga lokacin da za su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, ba za su taɓa yin kuskure ba. Muna magana? Muna fahimta? Wannan magana ta zuwa cikin annukatul i'tiqadiyya lil mufid, sahifa shafi na 37, al-faslu thalith, wato fasli na uku fi nubuwa, a cikin abin da ake cewa annabci. Al-fadiha, mai fallasa ga 'yan shi'a. Shin majalisin nan yanzu nan ya tabbatar mana a cikin annukatul i'tiqadiyya ko? A'a, maganan ta zo a cikin Biharul Anwar. A cikin Biharul Anwar. Yanzu shi majalisi ya tabbatar mana, ya ce ‘yan shi'a mabiya a imma sun tattaru akan da annabawa da a'imma ba su yin kuskure ƙarami ko babba, ba da mantuwa ba, ba da gangan ba, ba da kuskure ba, ba gabanin annabci ba, ba bayan annabci ba. Ba yanzu makaranta ba? To gashi abin da ce qala al-majlisi nafsu, shi da kansa kuma sai ya ce a cikin Biharul Anwar: wa bil jumla, kai mai karatu a dunkule, al mas'alatu fi ghayati al ishkal, ni dai wannan mas'alan ta kai cuɗiya matuƙa, akwai cuɗani a cikin ta matuƙa, in ji majalisi, lidalalati kathirin min al akhbar, saboda nuni da yawa daga cikin hadisai, wal ayat, da kuma ayoyi, ala suduri sahwi anhum alaihimus salam, akan fitowar rafkannuwa daga gare su, Allah ya ji kansu da gafara. Kai ba ku fahimci maganar nan ba. Majalisi ya ce sun yi ittifaqi a imma da kuma annabawa ba su kuskure gabanin annabci ko gabanin imamanci da kuma menene. Sai kuma ce kai ni mai karatu abin ya cuɗe ya rikirkice, saboda hadisai sun tabbata, ayoyi ma sun nuna annabawan nan suna rafkannuwa. Wa itbaqul ashab, kuma sannan aka samu ma'abutanmu sun tattaru akan haka, illa man shadda minhum ala adamil jawaz, sai dai daga cikin su waɗanda suka tattaru akan cewa eh, bai halatta a jingina kuskure ga imma ba. Amma fa in bacin wannan tattaruwa, to kai mai karatu ni abin fa ya rikirkice mun, saboda ga ayoyi sun nuna kuskuren ana yi, ana iya rafkannuwa, sannan kuma ga hadisai sun nuna ana iya yin rafkannuwa, to kuma ga ma'abutan mu sun zo sun tattaru akan cewa bai halatta a yi wannan rafkannuwan ba. Kuna fahimta? Al'amarin kaga ya zame a rikici, in ji ainihin wato wa yake da suna al-majlisi. At-ta'liq rataya: fa hadha i'tirafun min shaykhihim al-majlisi, wannan yadda ne daga malamin su majlisi, ala anna ijma'a shi'atihi, cewa tattaruwan 'yan shi'ansa, ala ismati a'immatihim, akan a'imma ba su kuskure, kararru ne, yusadimu riwayatihim, wannan ya ci karo, yana cin karo da riwayoyinsu. Wa hadha, wannan kuwa, yaj'aluhum, zai sanya su, yaquluna, suna cewa, wa bi mudadatin shadida, tare da cin karo mai tsanani, inna shuyukha shi'atihim, lallai malaman su na shi'a, qad ajma'u ala dalala, sun tattaru akan bata. Ba ku fahimta ba fa? Tunda can an tattaru akan cewa a imma suna menene? Ba su kuskure, ba su rafkannuwa. Haka ne ko? To sai kuma ce a'a, to kai abun fa ya cuɗe, saboda ga hadisai ga ayoyi sun nuna a imma suna menene. To amma kuma malaman mu duk sun tattaru akan a imma ba su mai. Kenan yana so ya ce mana duk malaman sun tattaru akan menene?
Bata, saboda ayoyi sun nuna cewa suna rafkanuwa. An fahimci karatu? Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, taimake mu akan guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.